الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، محمد وردوني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الاثنين، azumi yana 19 ga watan Ramadana, hijira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tana 1444. Na zaɓi wannan lokaci ne domin in fito da al'ummar musulmi wata karama ta Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala dangane da wannan kwakyara da ta faru a garin Bauchi da wani ake kiran shi Idi Aljan da ke Dutsen Tanshi ya haike wa ma'aiki da cewar baya da buƙatar taimakon ma'aiki, kowane irin hali zai shiga. Kuma wani yana nuna cewa duniya da lahira haka yake nufi da sunan kare tauhidi. To, babban abin da ya min daɗi shine 'yan Izala Wahabiya sun cika garin Bauchi, tare da cewar akwai wasu samarin a waya garin Bauchin nan kamar Abul Fatihi Thani da Junaidu da kuma Nasir Ado Musa. To, babban abin da ya bani mamaki shine akan in wajarwa da mutane su gane cewa waccan abutar nan ta kaza ce da muzuru, ba dan annabi aka yi ta ba, da wani hadafi dangane da ita. Sanda suka yi taron maja suka yi wa Maulana Amirul Wa'izi na ƙaryar cewar ya yi ɓatanci ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To, yanzu za ku ji Abul Fatahi Sani shi da kansa yanzu zai warware duk waɗannan maganganu da shehinan faira suka yi dangane da Maulana Amirul Wa'izi na kan ya taɓa janibin ma'aiki. Da kansa zai faɗa. Ku tsaya ku ji shi yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu sabati ya kuma ba mu dacewa. Sai mun sa shi ya faɗa sannan sai mu warware. Al'umma annabi, ku tsaya ku ji shi da kyau, za ku ji abin da zai faɗa.
Dan kun ga Abdul Jabbar, babu shakka ba ma goyon baya Abdul Jabbar, kuma har yanzu ba mu tare da abubuwan da Abdul Jabbar suke kai wallahi. Amma inda zaka gaya wa Abdul Jabbar maganan da Dr. Jaki din ne ya faɗa, sai yayi raddi, sai yayi raddi, sai yayi raddi. To wai yanzu kuma wai in ban da munafurci irin na Izala, in ban da kin annabi irin na Izala, ya zama na sun yi wannan abun, sun zo wai sun tare a jikin Dr. Jaki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ahbabar rasul sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kun ji abin da yake faɗa. To, ya ce da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana nan, da in aka kai mishi magana Idi Aljanna Dutsen Tanshi, da sai ya yi mata raddi. Tare fa da kafin ya faɗi wannan ya ce ba sa tare da dukkan abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake kai. To amma kuma da yana nan da sai ya yi wa maganar raddi. To a nan ne na zama so confused. Shin zai mata raddi ne a matsayinsa na magaucin annabi da kuke faɗan cewar yanzu maƙiyin annabi ne, yana zagin annabi, yana ɓata janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ko kuwa zai mata raddi ne a matsayinsa na gangaren wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama? Tunda shi dai Idi Aljan ya tabbatar da duniya da lahira baya ƙaunar taimakon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya maimaita, ya maimaita, ya ɗebo sauran auladi sikaki sun zo sun maimaita a garin Bauchi. To yanzu kuma kana cewa inda Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana nan a waje as a free man, ba wai da yanzu da aka detaining ɗinsa ba, da sai ya yi wa maganar raddi. Ya mata raddi a matsayinsa nawa? A matsayinsa na masoyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ko ya mata raddi a matsayin wanda kuke cewa magauci ne na manzon Allah domin yana taɓa janibin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? To kun ga ya ahbabar rasul, daga nan za ku gane cewa wannan haɗuwa da suka yi ta maja ba dan Allah suka haɗu ba, ba dan Allah kwata-kwata suka haɗu ba. Su waɗannan 'yan faira sun haɗu ne akan rigima ce shehi shehi ya ɗauko ta ta cewar annabi ƙaramin kofi, Shehu Tijjani ƙaramin kofi, Shehu Ibrahim babban kofi. Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala ya ce ƙarya yake, idan akwai abin da ya fi durom to annabi ne. Ɗan ƙaramin kofi wanda ake zuba ruwan aski a ciki shine Shehu Ibrahim inda ya gaban annabi ne, kuma wannan shine daidai. Shehi shehi ne wannan, amma kaji ba wanda ya je ya taka mishi burki akan me yasa ya wannan ɓaramɓaramar. Kuma ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa idan za a yi zirik ga yadda ake, idan ka ɗebo ruwan madara nan ya cika kofi, aka ɗebo ruwa ya cika kofi, idan ana so a haɗa su duka dole in ka zuba ɗaya cikin ɗaya sai an rasa duka biyun.
To amma ya za a yi duka su tabbata a guri ɗaya? Sai a kawo babban kofi da duka zai haɗiye su gaba ɗaya. In ka zuba ruwan, ka zuba madaran, duka zai cika wannan kofin. Ya ce to shine wannan babban kofin ya haɗiye Shehu Tijjani, ya haɗiye manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Har ya matsa yana cewa annabi quality sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Shehu Tijjani radiyallahu anhu quality, Shehu Ibrahim super quality. To amma duk ba ku mishi wannan magana ba. Ya matsa ya ce Annabi Adamu amini. Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala yayi littafi "Idza kana al-anbiya wa awaman faman huwa al-khawwas". To wannan yasa kuka gagara raddi, malaman naku fa ba kai ba, kuka gagara raddi. Yanzu abin ya zo ya caɓe muku, kuka haɗu kuka ce mu ce ya zagi ma'aiki, ya taɓa janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Su kuma waɗancan dama an yi wa Ibn Taymiyyah zigidir mushe, yanzu a bola ya fisa. Yanzu ba magana Sheikhul Islam, kana faɗa sai a ce me yayi. Muna da dalilai wanda in kace Sheikhul Islam ma za ka ji tsoron ka mu fito da dalilan dangane da shi dan Taymiyya. To abin da ya haɗa ku kenan, waɗancan suna kare ɗan Taymiyya ko kuna kare Shehu Ibrahim. Abin da ya haɗa ku kenan, ba annaba ba. Yau gashi da bakinka kake faɗa cewar da yana nan da sai yayi raddi, ashe kun gagara raddin kenan. Ina malaman na Tijjaniya? Ina yan fairas suke da ba za su fito su yi gangami su yi raddi ba? An zo garin kwanci ku da yaƙi. Dama abin da muke ta faɗa muku kenan, lokaci na nan zuwa. Kuma da kake cewar kai baka tare da shi, to ai ba annabin dama kake bi ba. Inda annabin kake bi, dole ne ka tafi tare da da'awarsa. Wannan su'ul adabu da Idi Aljan yayi, irin sa Bukhari yayi a cikin sahihinsa da ake cewa sahihi, aka kallaba mu mutane lallai sai sun yi da wannan littafin sahihi. Duk duniya kafin Bukhari babu wanda ya ce annabi ya ce inna lil mauti la sakarat, babu. In akwai wanda ya faɗa kafin Bukhari ya faɗe ta, kawo shi, kawo na gaba da Bukhari da ya faɗi wannan kalma, jumlan nan, a ce annabi ya mutu yana wash Allah wash Allah, mutuwa da ɗaci. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, mu ma mun haɗa kan ƙarya ne, kowa ya rawaito sa ƙarya yake. Kaga kai ka yadda kenan annabi ya mutu yana wash yana wash yana wash, ka yadda kenan. Bukhari ya rubuta ya inganta cewa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya gagara yin adalci a gidansa, ma'ana kenan annabi ba adali ba ne. Al'amarin da ta kai ga har suka je suka kira sayyidatu nisa'il alamin na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha akan ta je ta gaya wa babanta yanshudnaka Allah al'adala fi ibnati Abi Quhafa. Sakon da suka bata kenan, ta zo take gaya mishi haka: matan ka ne suka aiko ni gurin ka, ka duba girman Allah ka dinga adalci. Bukhari ya rubuta ya inganta cewa annabi baya adalci. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ƙarya yake, mu mun ce ƙarya yake. Kaga kai ka yadda annabi baya adalci. Bukhari ya rubuta ya inganta cewar ma'aiki haka yake haɗa bulo da bulo ya taho ya je ya zauna yana ba haya. Dan uwan matarsa daga kan rufi Abdullahi dan Umar ya hango shi yana ba haya, har su dinga zance a wannan yanayi. Har babi Bukhari yayi, babun man tabarraza ala labinatayn. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, ba a yi haka ba. Annabi tsaftatacce ne, kintsatse ne shi, ba zai taɓa irin wannan ba. Kuma mu ba akan haka muke. Bukhari ya rubuta ya inganta cewar ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu ya gagara samar da kwanciya wadda take da adalci da kima da daraja a tsakanin matansa. Da safe zai shiga ɗakin nan, yana shiga ɗakin ne ya gama jima'i, haka ba wanka ba komai zai shiga wancan ɗakin ya je ya jima'i, ba wanka ba komai ya fita ya shiga wancan ɗakin, ba wanka ba komai, haka sai ya zagaye su duka. Bukhari ya rubuta ya inganta wannan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, mu ma muka ce ƙarya ne. Kai kuma yanzu ka ce baka tare da wannan fatawar cewa ba haka annabi yake ba, kai a gurinka haka annabi yake. Kai da kanka ka ce baka yarda da cewar annabi ya rasu an bashi ya kumbura ba. Ka zo kai to su ƙaryace ƙaryace, ka ɗauko wani hadisi a cikin Ibn Sa'ad a Tabaqatul Kubra, na daka ka a nan baka sake magana ba. To yau gashi Sheikh Dr. Abdul Jabbar da ya kore ya ce muna bayan Abdulmajid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawadin da ya ce ya kamata a datse kan matsiyacin nan Waki'u. Sufyan ibn Uyayna ya zo ya goyi bayansa cewa yayi rabuwa aka yi da annabi aka bar shi a nan har ya kumbura, sai da barcansa nan ko hinsar ɗinsa ya fara riɓewa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kore ya ce ƙarya ne. Kai kuma yanzu ka zo ka tabbatar, kaga da kai.
A kaikaice kana taimaka Idi Aljanna, saboda ni yadda na ji a bakin Junaidu, Junaidu yana cewa daga baya ya zo ya ƙara tabbatar da maganarsa, yana cewa baya son taimakon wani mushe Inyasi, baya son taimakon wani mushe Tijjani, baya son taimakon wani mushe Dan Fodiyo, baya son taimakon wani mushe Jilani, sai ce kai har manzan Allah ma. Kaga mushen ne bai faɗa ba, amma ga ta a rubuce gaba gaba kuma zai faɗa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kore, kace baka tare da shi. To kaga wannan ya nuna cewar ba dan annabi kuka tare ba. Yanzu yaƙi ne ya zo har gida ya ci ku, kake so yanzu Ashabul Kahfi ta zo ta taimaka muku. To we are ready to help you out, muna nan za mu taimaka muku, amma abu guda ɗaya muke so, ku fito idan shehinan naku da suka gini ku akan wannan ƙaryar ta cewa Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga janibin ma'aiki, ba za su iya fitowa su ƙaryata kansu ba, to su gaya muku, ku fito ku ce lallai yanzu kun lura abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya faɗa akwai sufa, saboda haka wannan haɗuwa da muka yi ƙarya muke yi, ba mu haɗu dan annabi ba. Ku fito ku ƙaryata kanku, ku gaya wa duniya cewa siyasa ce a al'amarin nan. Ku ba ku yi haka dan annabi ba, ba ku yi haka dan ci gaban musulunci ba, kun yi haka ne dan ku kare Shehu Ibrahim. To muna da buƙatar ku fito ku yi wannan, wannan kuma ta sa mu kuma mu gaya wa gwamnati gashi, mu faɗi kuma matsayinmu. To abin da zai sa kenan mu zo mu taimaka muku. Amma har gida yaƙi ya ce ku, a cikin garin Bauchi aka zo aka zagi uwar iyayenku, aka zagi shehinanku, aka ƙara tabbatar da maganan nan bayan shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar korewa annabi yake ƙarairayin nan da suka zo a littattafan hadisai. Shi kuma Idi Aljan da sauran gayya auladu sikaki a cikin garin Bauchi suke ƙara maimaitawa. Duk wanda ya hau mimbari sai ya maimaita, sai ya faɗa. Duk wanda aka kira shi ya zo ya magana sai ya ƙara maimaita maganan nan, ya ƙara tabbatar da ita. To yanzu kuma ka zo kana cewa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana nan a waje da ya yi raddin magana. To ya yi raddin ta a matsayin sa nawa? Ku ka ce magauci annabi ne, yanzu kuma ka zo kana cewa da yana nan da zai yi raddin ta, saboda ni ai zai yi raddi ne don ya kare janibin ma'aiki. Ashe ƙarya kuke da ku da shehunan ku, kun san ƙarya kuka yi cewar wai yana taɓa janibin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To da haka muke kira da ku yi gaggawa ku fito ku gaya wa duniya ƙarya kuke, ba dan annabi kuka haɗu ku da 'yan salafiya a Kano ba. Kun haɗu ne kawai saboda wannan su kare Ibn Taymiyyah, wannan su kare Shehu Ibrahim. Ku cire annabi a ciki, tunda yanzu gashi da bakin ka ka faɗa duk ƙazantar da malaman hadisi suka yaɓa annabi, kai ba ruwanka da wannan ƙazantar, baka tare da wanda yake korewa annabi. Kaga kai ma kana tabbatarwa kenan. To yanzu in baka faɗa da baki ba, furucin ka ya nuna da kai da Idi Aljan kusan duk ɗaya ne, saboda shi ya zo ya tabbatar baya son taimakon annabi, saboda yana wa annabi kallon mutum ne ordinary. Kai kuma yanzu ana tsarkake annabin, ka ce ba ruwanka da tsarkake annabin. To what do you mean? Ya kamata ka fito ka yi bayani. To Ashabul Kahfi is ready to take you to the higher height. Muna nan, mu ne ba a yin muƙabala da mu, saboda me? Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala ya ɗora mu akan gwadaban iza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bi, wa idza sami'tumul haditha anni tunkiruhu qulubukum wa tunfiruhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. In hadisi ya saba da mutunci da lafiyayyen hankali, annabi ya ce ba nasa ba ne. In hadisi ya daidai da hankali, yayi ka ji tsiga jikinka ba ta tashi, ranka ya samu nutsuwa da shi, kaga in ka aikata shi da mutunci, annabi ya ce nasa ne. To kaji, dan haka mu muke kan wannan kadamin. A matsayin na Batijjani, ya kama hannuna ya dora akan baki na ga iza qila anni shay'an, in ji Tsagibul Anfasi Abul Abbasi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, iza qila anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. To ina nan akan wannan, dan haka kaga ba a muƙabala da mu. To idan neman ɗauke kuke, ku fara fitowa ku ƙaryata kanku, duniya ta san cewa eh, ƙarya kuke yi. Yanzu kun gane kusakuran ku tun ba a je lahira ba. Yawa, to sai mu zo a matsayin mu na 'yan ɗariƙu mu haɗe, mu gaya muku yaya annabi yake, ya san annabi yake, kuma mu nuna muku yadda ake kare annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ku ga yadda za mu shiga garin Bauchi, ku ga yadda za mu daka 'ya'yan iska. Ina gaya maka, ni kaɗai zai shiga garin Bauchi, ka ga yadda zan yi da su. Sun san ni, na san su, sai kuma ƙaƙa in maka irin tashata. Wannan shine takaitaccen nasiha. Ku yi gaggawa ku fito ku shelanta wa duniya Ƙaryar da kuka Sheikh Dr. Abdul Jabbar akan ya taɓa janibin ma'aiki, ku tabbatar da tsarkake ma'aiki yake, ko ku gaya Baba Impossible shi ya fito, saboda shi ya nuna shi ɗan siyasa ne haka. To dama ɗan siyasa wani lokaci yakan yi amai ya lashe. Sauran shehunan da suka ingiza ko in suna gani yanzu suka fito rawanin su zai samu warwara, to su su ɓuya, amma su gaya muku ku fito ku yi wannan bayani. To ina fata za ku saurare ni da kunnen basira, saboda yaƙin nan kar ya zo ya ƙara dagargaza ku. Yanzu dai ya ci ku, saura kuma ya zo ya dagargaza ku, ya shafe ku. To sai mu, ko kuma in ce sai ni Aljabbari Attijani Al'alawi Al-Muhammadi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.